Tashar Kundin Shahara.
Hakika shi dai sulhu alkhairi ne, kamar yadda ya fito daga baki mafi daraja, wato bakin fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, mai gaskiya abin gaskatawa, sallallahu alaihi wasallam. Sai dai fa a wannan karan akwai abin da Hausawa ke faɗa cewa abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, inda mutane da dama suke ganin cewa kasantuwar sulhu tsakanin Kwankwaso da Ganduje sai dai ta Allah. Gidan Radio Freedom da ke unguwar Sharaɗa a jihar Kano sun shirya mana wani rahoto akan wannan al'amari, ga kuma yadda abin yake.
Masu wannan kiraye-kirayen dai na cewar yanzu lokaci yayi da ɓangaren Kwankwaso da Ganduje za su ɗinke, tunda an riga an yi yunwa halin kowa ya fito, musamman la'akari da cewa tushe ɗaya suka taso. Tsohon kwamishinan ayyuka a gwamnatin Ganduje kuma tsohon ɗan tafiyar gidan tsohon gwamna Kwankwaso, Injiniya Mu'azu Magaji ɗan Sarauniya shine ya fara yin wannan kira. Na kuma tambaye shi ko kawo yanzu kiran nasa ya fara tasiri?
Maganar haɗin kan manyan siyasar jihar Kano fatanmu ne, kuma alhamdulillahi Allah nuna mana alamu cewa haɗin kan nan zai tabbata. Mai girma gwamna ya umarni cewa a yi wato tawaga ta musamman a je a yi wa shi mai girma a jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ta'aziyar rasuwar mahaifinsa, Allah ya gafarta mishi. Kuma bayan wannan yana da kyau a fahimta cewa wannan rarraban kawuna na siyasa ya fito ne saboda buƙata. To a yau akan gabar da muke kai, Allah subhanahu wataala ya biya wa dukkaninsu manyan jagoran gidajen guda uku da muke da su a jihar Kano wato buƙatar su. Don haka mu a goma Allah ya sallame su. Cece ku ce jawo wa Kano kaskanci na siyasa da kallon Kano da ake mana cewa kamar yanzu siyasar mu ta lallace ta gurɓace, to ina ganin haƙƙinsu ne yanzu su dawo da martaba wannan jiha tamu.
Tuni dai ɓangarorin biyu suka fara yin martani a kai. Alhajiji Nagoda shine tsohon mai baiwa gwamna Ganduje shawara kan al'amuran makabartu, kuma mabiyi a tsarin tafiyar Kwankwasiyya, ya ce zai yi wuya a samu sulhu la'akari da girman laifin da tsagin Gandujiya suka yi musu.
Ma yi sulhu da kowa amma banda mai girma Ganduje. Mu a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya, tsatsan Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba mu yadda a yi sulhu da Ganduje ba, saboda kana yin sulhu da wanda in kai magana da shi ba zai karya abin da kuka yi ba, ba zai saba abin da kuka yi ba, ba zai koma wani guri kuma wasu mutane su zaga shi su ce bai kamata a yi wannan ba. Sabanin jagoranmu, kowaye in ya ce i i, in ya ce a'a a'a, mukiyinsa ma ya yadda da haka. Amma magana sulhu da mu da Ganduje, ba mu yadda a yi sulhu da shi ba, babu mu ba Ganduje. Ba gara ma ka ce Alhaji na Goda ka yi sulhu da shi ya je ya ci gaba da gadin makabarta ba, ko ni ka ce in wani sulhu da Ganduje, sulhu da Ganduje ba ma yi, ba ma so, ba za mu yi ba kuma.
Ita ma dai a nata ɓangaren jam'iyyar APC ta ce sulhun zai yiwu ne matuƙar tsohon gwamna Kwankwaso zai yi mi'ara koma baya ya dawo jam'iyyar APC. Ga dai Alhaji Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar a nan Kano.
Mu ba mu da damuwa sulhu, dama ai ba wani rigima muke ba, bambancin tunani ne da ra'ayi da aƙida. Mu muna ga tsarin da yake kai kaman ba haka ya kamata a yi ba, ko tafiyar da ake ba haka ya kamata ba. A da duk tare muke, amma da muka gane cewa tafiyar ba haka take ba, daidai ba ne a tafiyar da mu a ba dai a bauɗe. Muka ce ya kamata a daidaita, ya yadda a daidaita. In yanzu ya yadda ya dawo ya gane abin da muke faɗa gaskiya ne, ba mu da laifi a zo a mun tabbata ba annabawa mu san halin su ba ne, wanda muka san halin sa lalle a tsaya akan gaskiya, a tafi akan gaskiya.
Kenan shi ya baro ya dawo tafiyar ku, ko kuma ku ne za ku yi mi'a koma wajensa?
To shi ke sai a gani ai mu da muke da gida kuma sai mu tafi shiga gidan gizo gizo, mu ba gida ne da mu da gwamnati da komai, kuma tafi gidan gizo mu je ina, to ina ne gidan nasa? Ai ba mu muka fita ba, shine ya fita. Mu ai a gidan muke tare da shi ya fita. Saboda kan ya dawo gidansa kaga ba laifi, shi ya tafi ai bar gidan, ba mu muka fita muka bar gidan ba ko kuwa.
Sai dai ga masu hamayya da ɓangarorin su ma na cewa dukkan wannan dambarwa ba komai bace face kasuwa irin ta buƙata. Har ma limamin 'yan hamayyar Alhaji Aminu Muhammad Adam ke cewar ai da tafiyar Kwankwasiyya da ta Gandujiya duka jirgi guda ne ya kawo su.
Ita ma kanta rigimar akan buƙata ne, ba wai akan wani abu talaka ba ne. Kuma irin wannan rashin jituwa akan siyasa ai ba yau aka fara ba. An yi da Rimi da Malam Aminu Kano a jamhuriya ta biyu. To amma shi wannan rigima ce akan buƙata, tunda shi da Ganduje da Kwankwaso a tun nan da aka kafa ita PDP, kasan gidaje ne guda uku. To suka zo suka haɗu. To amma in zaka duba gundarin rigimar, Ai ba akan wai mu talaka ba ne, buƙata ce. Kuma su ka san yanzu dama ai buƙata ake, ba siyasa ake ba. Don haka ni abin da nake gani, in shawara za mu bayar, tun daga mutuwa ta gifta, kuma kowannen su in ka duba ai ya tafi extra time ai. To amma ya kamata dai su duba Allah su yi maslaha akan mu duba ci gaban jihar.
Yanzu dai al'amuran sun fara lafawa daga cacar baki mai zafin da aka yi a makon da ya gabata, inda ɓangarorin biyu suka koma yin martani cikin takarda. A sanarwar da PDP ta fitar ta hannun shugabanta Alhaji Shehu Wada Sagagi ta ce, kalaman shugaban jam'iyyar APC sun nuna cewa mamure aka yi wa PDP a zaɓen shekarar 2019, sannan sun zargi shugaban jam'iyyar da yin kalaman tunzura jama'a. Sai dai a martanin da APC ta yi cikin sanarwar da sakataren jam'iyyar ya fitar a Lahadin nan ta ce, ai sanarwar ta PDP gwano ne kawai baya jin warin jikinsa, domin duk abin da ta zarga su suka fi cancanta a yi wa wannan zarge-zarge. Masu iya magana dai na cewa iya ruwa fidda kai. Abdurrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.